Malam, menene cikakken suna?
Sunana Muhammad Yahya.
Muhammad Yahaya, daga wace ƙasa Afirka kuma daga wane gari?
Ni na zo daga ƙasar Benin, wanda ake ce mata, aka fi sani da Kwatano. To amma mazauni ne na wancan Benin ɗin, amma asalin shi dan Najeriya ne daga Kano.
Na'am, wato asalinka ba Kano ne, amma kuma kana zama a can Benin, ka yi karatu a can, kuma sai Allah ya sa ka samu karatu ka zo nan.
Eh, na'am, haka ne.
To, Malam Muhammad Abdallah, a nan jami'ar Madina, Malam Muhammad Yahaya, me ka karanta, sannan kuma karatunka wane mataki ne ka kai gare shi?
Na zo Jami'atul Islamiyya na Madina, wato na yi karatun matakin digiri na farko a Madina.
Na'am. Kuma wace shekara ne ka samu wannan karatu?
Na samu wannan karatu ne a shekara 2014. Na samu dama a lokacin kuma ina ƙasar Benin ne. Na samu daman shigowa Jami'ar Islamiyya sanadiyan wani jarabawa da nan malaman Jami'ar Islamiyya a lokacin suka zo 2012 kenan, 2012. Suka zo don yi mana wato daura wanda aka fi sani da seminar kenan. To sai muka yi musharakan wannan daura. Bayan an gama daura sai suka ce to akwai jarabawan da za a yi. Bayan mun yi wannan jarabawan kuma, akalla mu waɗanda muka yi musharakan wannan jarabawan mun kai 172. Sai a ƙarshe kuma sai Allah ya ba wa mutum 30 a cikin waɗanda suka yi musharakan jarabawa nan, Allah ya ba su nasarar cin jarabawa. Shine muka samu daman samun admission na zuwa wannan makaranta mai albarka.
Na'am. To kuma da ka zo nan, menene ka karanta?
Da na zo nan Jami'ar Islamiyya na shiga Kulliyatu Shari'a, wanda ake ce mata law kenan. A nan Kulliyatu Shari'a, a nan na kammala karatu na a wannan shekarar insha Allah.
Na'am. To kuma tun da ka yi karatun law ne, kana da burin cewa bayan ka koma gida za ka ɗora ne ko za ka tsaya ne daga nan?
Insha Allahu ina da burin cewa da kuma cikin barnamij ina, wato tsare-tsare da nake yi, shine ina fatan ci gaba da karatuna ko a gida ko kuma a wani wuri, duk inda Allah ya bani ya waffaka ni na karatun masters, insha Allahu ina son na yi kuma na ci gaba da karatuna.
Masha Allah. To yayin da kake karatu a wannan ƙasa, na san akwai karatuka da kuke cikin aji da wasu karatuka na daban a gurare daban-daban. Ina da ina ne kake halarta domin ƙara samun fa'idoji na ilimi bayan karatu da kuke a cikin jami'a wanda yake sananne ne?
Na'am. Alhamdulillah, bayan karatun da muke yi a cikin jami'a akwai karatuttuka da yawa da ake yi sakamakon irin karatuttukan da ake yi a cikin masallatai a cikin jami'a, wato wanda ake ce masa halqatul qur'aniyya da kuma karatun mutum na littattafai na hadda. Bayan haka kuma akwai masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka fi sani da haramin Madina. A nan ma akwai karatuttuka da ake yi shi ma na haddan Alkur'ani. Na yi musharaka a wannan hadda na Alkur'ani, sannan kuma alhamdulillahi Allah ya samu nasara. Bayan haka kuma akwai karatuttuka haka na ɓangarori na karatuttuka daban-daban daban-daban da muke yin musharaka bayan karatun jami'a kenan.
To alhamdulillah, wani kalma kake da shi na godiya ga jami'a da ta kawo ka kai wannan karatu da ita kanta gwamnatin Saudiya ga baki ɗaya?
To alhamdulillahi, ina godiya ga Allah da farko da ya sanya ni cikin waɗanda suka samu wannan dama na karatu a wannan jami'a mai albarka. Bayan haka kuma ina godiya ga wato Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, shi sarki na Saudiya, sannan da garin gaba ɗaya, cewa da Allah ya sanya ni cikin waɗanda suka samu daman yin karatu a wannan jami'a. Bayan haka kuma ina mika godiya ta ga gaba ɗaya malamai da suka jajirce suka koya mana karatun nan safe da rana da nan jami'ar Islamiyya, sannan bayan haka da masallatai da wurare daban-daban da muka yi karatu a nan jami'a, duk ina miƙa godiya na gare su.
Masha Allah. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna maka fata alkhairi. Assalamu alaikum.